Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda Nafisa Abdullahi ta kalubalanci Naziru Sarkin Waka da ya fidda sunan masu lalata da mata kafin saka su a fim saboda su yi gyara. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fitaccen jaruman nan Nafisa Abdullahi ta kalubalanci Naziru Sarkin Waka da ya faɗi masu lalata da mata kamin a saka su a fim domin a yi gyara. Hakan ya biyo baya ne kan kalaman Naziru Sarkin Waka, inda ya bayyana cewa wasu matan Kannywood suna ba da kansu wa masu shirya fina-finai a yi lalata da su kamin a saka su cikin fina-finai. Jaruma Nafisa Abdullahi, cikin wasikan da ta wallafa a shafinta na sada zumunta cikin harshen Turanci wanda ɗauke da sunan kamfaninta mai suna NAF Entertainment Limited, ta nuna rashin jin daɗinta kan kalaman Naziru Sarkin Waka da kuma irin zarge-zargen da suke yi wa kansu. Kamar yadda ta wallafa, ta yi sokaci kan saƙon da ta wallafa a shafinta inda take cewa a kowane profession akwai matsaloli daban-daban da mutane suke fuskanta, akwai masu cuta, akwai kuma wanda ake cutarwa. Zantuntukan da Naziru Ahmed ya yi serious allegation ne da ba a ɗauke shi a sanyi ko a ina, a ciki har da sexual insult, wanda shine dalilin da yasa na saka kaina cikin abin da bai shafe ni ba. Amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faɗa, ya shafe ni tun da mace ce ni. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne kuma yana da hujjoji da kuma shaidu, ina cikin mutanen da suna so su san su waye masu yin haka, tunda ya faɗa wa duniya cewa ga abin da ake yi. To ƙarshen adalci wa wanda aka zalunta shine mu san su waye kuma mu ɗau mataki a kansu, don cikin law ɗinmu na ƙasar nan da kuma film industry babu inda ya ce sai mace ta bada kanta kamin a saka ta a fim. Akwai sakamako kuma ya kamata a hukunta mutanen da suka aikata laifi. Daga ƙarshe kuma, duk macen da ta san an taɓa ce mata ta bada kanta kamin a saka ta a fim, ta fito ta fighting right ɗinta, ta faɗa su waye, domin idan ba a yi magana ba, ba za a samu gyara ba. Allah samu dace. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.